Hadisi na 979. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin kabbara thalathan. An karbo daga Abdullahi bin Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa, ya ce manzon Allah ya kasance idza stawa ala ba'irihi kharijan, idan ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita bayan gari ila safarin dan yin balaguro, kabbara salatan, yakan yi kabarbari guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Summa qala, sannan sai ya ce: Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. Abinda manzo Allah ke faɗa kenan. Wannan ita ce tafiyar balaguro. Lokacin da zaka hau dabbar ko motar ko abin hawan, zaka yi bismillah. Bayan ka zauna akan gadon bayan dabbar, akan sirdin dokin, akan sit ko kujerar motar ko jirgin, to kuma sai ka karanta wannan, ka ce: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wa taqwa. Ya Ubangiji, muna roƙonka a cikin wannan tafiya tamu albirra, kai mana gaban katar da dukkan wani aikin da'a, wa taqwa, da dukkan wani aiki na takawa. Ka arzuta mu da yin aikin da'a a cikin halin tafiya, sannan kuma ka arzuta mu da takawa, su ne tsare dokokinka a cikin halin tafiya. Kar mu ga dan mun bar gari inda ba ma jin kunyar kowa mu sake shedan ya ci nasara akan mu. Ka sa mu zama masu takawa. Wa min al'amali ma tarda, cikin dangin aiki ko muna roƙonka yin irin aikin da ka yarda da shi. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, ya Ubangiji ka sauƙaƙa mana wannan tafiya tamu. Watwi anna bu'da, ka naɗe mana nisan tafiyar. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Ubangiji kai ne aboki a halin tafiya. Abin nufi kai kake tare da mu da taimakonka da gamankatar ɗinka da kariyarka. Wal khalifatu fil ahl, ya Ubangiji kai ne halifa a cikin iyali. Abin nufi tsaron iyalinmu da gidajenmu yana hannunka ya Ubangiji subhanahu wata'ala. Allahumma inni a'udhu bika min wa'atha'is safar, ya Ubangiji ina neman tsarinka daga wahalar tafiya, wahalar tafiya, wa ka'abatil manzar, da canjuwar abin gani. An gane ko? Ka'abatil manzar, wato mummunan abin gani, wa su'il munqalab, da munin abin da za a dawo a tarar a gida. Duk muna neman tsarinka, kar mu ga mummunan abin gani, kar mu dawo mu tarar da mummunan abin da za mu ishe a gida. Fil mali, a cikin dukiya, wal ahli, da iyali, wal waladi, da 'ya'ya. Wato mutum zai karanta wannan addu'a. Wannan ko kai ne driver ko kai fasinja ne, abin da za ka karanta kenan. Kun gane ko? Ko mutum zai wannan kamar yadda na faɗa, lokacin da zaka hau abin hawan zaka hau da me? Bismillah. Bayan ka hau ka zauna ka daidaita, sai ka yi mai kabbara guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan sai ka karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kun, har zuwa wasu'il munqalabi fil mali wal ahli wal walad. Kun gane ne? Yace wa idza raja'a, idan ko mutum ya dawo daga tafiya, qala hunna, zai faɗo waɗannan kalmomin da ya kuma bayan ya dawo gida kuma zai faɗo wannan kalmomin. Kun gane? Wa zada fihinna, Sai ya ƙara a kansu ya ce mai ayibuna, ta'ibuna, abiduna li rabbina hamidun. Ayibuna, muna masu dawowa, ta'ibuna, muna masu tuba daga zunubanmu, abiduna li rabbina, muna masu bauta ga Ubangijinmu, hamiduna, sannan masu godiya muke ga Allah subhanahu wata'ala da ni'imta mana dawowa gida lafiya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Irin waɗannan adab idan mutum ya ƙoƙari ya tsare su, zai riƙa samun albarka tafiya mai yawa. Tafiya ce ta fatauci da kasuwanci da saro kaya, tafiya ce dan ka je neman wata kwangila ko wani aiki, ko dan ka je wani project ɗinka da kake a wani gari, tafiya ce ta sada zumunci, duk dai tafiya daga gari zuwa gari mutum zai karanta wannan. Ma'ana muqrinin, kalmar muqrinina da take cikin wa ma kunna lahu muqrinin tana nufin mutiqina, ba mu kasance masu iko ba dan gaman katar ɗinka ba dan horewarka ba. Ma'anar alwa'asa da ke cikin Allahumma inni a'udhu bika min wa'asa'is safar, bi fathil wawi, idan kai wa wawun din fataha, wa iskan al-ain, kai wa ainun din dauri, al-muhmala, ainun din da ba ta da a sama, wa bisa'il musallasa, da kuma ca, wato sa mai ɗigo guda uku, wa bil maddi, kuma za ka yi maddi ka ce alwa'asa'i, wato ka kawo alhamza bayan alif, shine abin da yake nufi da maddi a nan. To haka kalmar take, alwa'asa'u, wa hiya, ma'anarta a larabci ashidda, tsanani. Allahumma inni a'udhu bika min wa'asa'i safar, ina neman tsarin kai Ubangiji daga wahalar tafiya ko tsananin da ke cikin tafiya. Kun gane ai? Wal ka'abatu, kalmar ka'aba da take cikin wa ka'abatil manzar bil maddi, ita ma al ka'abatu zaka ja alhamza din kafin ba, wahiya taghayyurun nafsi min huzunin wa nahwihi, canjuwar rai sakamakon bakin ciki. Al ka'aba wato ka'abatul manzar, dukkan wani abin da zaka gani ganin sa ya saka damu, to wannan shine mutum ke neman tsari, shine wa ka'abatul manzar. Wal munqalab, lafazin al munqalab dake cikin wasu'il munqalabi fil mali wal ahli wal walad, al marji, dawowa, wato su'il munqalab, ina neman tsarin ka ya Ubangiji daga munin dawowa gida, kar in zo in samu munin abin da zai ishe a gida cikin iyali ko cikin dukiya ko cikin yaya. Wannan dai ƙarin fassara ne na waɗansu kalmomi da Imamun Nawawi yake ganin ya kamata ya yi musu sharhi na musamman, saboda sun sha bamban da sauran kalmomi da ake yin amfani da su na yau da gobe. Hadisi na 980. Wa an Abdullahi bin Sarjis radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سافر يتعوذ. كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سافر يتعوذ من وعثاء السفر وكآبة المنظر وكآبة المنقلب والحور بعد الكون ودعوة المظلوم وسوء المنظر في المال في الأهل والمال. رواه مسلم. هكذا هو في صحيح مسلم: الحور بعد الكون بالنون. وكذا رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: ويروى الكور بالراء، وكلاهما له وجه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi ibn Sarjis, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan yayi tafiya ya ta'awwazu min wa'sa'is safar, a cikin halin tafiyarsa yana neman tsari daga wahalhalun da ke cikin tafiya, Allah ya kare shi daga wahalar tafiya ko tsananin da ke cikin tafiya. Wa ka'abatul munqalab, da munin abin da mutum zai tare a gida bayan ya dawo wanda zai sa masa damuwa. Wal hauri ba'dal kauni, da canjawa daga shari'a bayan mutum ya kasance a kanta, duk manzon Allah na neman tsari daga wannan. Wa da'watul mazlum, sannan yana neman tsari daga addu'ar wanda aka zalunta.
Ya Allah, kar ka sa addu'ar wanda aka zalunta ta kama ni. Wasu manzar, da munin abin gani, fil ahli, dangane da iyali, wal mali, da kuma dukiya. Rawahu Muslim. Wannan hadisi na Abdullah bin Sarjis shi ba yana kawo mana sigar da annabi ke karanta ba ne, ya nuna mana da abin da manzo Allah ke neman tsari daga gare su. Amma wancan hadisi da ya riga ya shi ya kawo sigar yadda manzo Allah ya kawo su a jere. Kun ga Muslim da ya ruwaito ya ce haka za huwa fi sahih Muslim, haka hadisin yake cikin sahih Muslim, al-hawri ba'da al-kauni bin nun, da yin nunin a wajen al-kauni. Wa kaza rawahu Tirmidhi wa Nasa'i, haka Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wa yurwa al-kawru, an gane ko an ruwaito shi al-kawr, al-hawr ba'da al-kawr, wa kilahuma lahu wajh, kowanne kuma yana da wata fuskar sa ta ma'ana. Qala ulama, malamai suka ce wa ma'anahu bin nuni war ra'i jami'an, ma'anarsa sawa'un ka ce na'udhu bika min al-hawri ba'da al-kauni ko ba'da al-kawri, abin da da yake nufi gaba ɗaya ta fuskar ma'ana ar-ruju' min al-istiqama, mutum ya dawo daga tsayawa akan daidai, aw ziyaratu ila naqasi, ko mutum ya ci gaba da zama cikin tawaya, a madadin a ce tawayarsa ta ragu sai tawayar kullun karuwa take. To shine na uzbuka min al-hawri ba'da al-kawri ko min al-hawri ba'da al-kauni. Ay al-hawr din daga hara yahuru, innahu zanna allan yahura, ay Allah yarja, yayi tsammanin ba zai komo ba. To idan aka ce al-hawr, komowa daga daidai, bayan kana kan daidai sai ka dawo daga daidai din ka koma barna, shine al-hawri ba'da al-kauri. Ina neman tsarin ka daga komowa bayan ko ina kan daidai sai in dawo daga daidai din. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ke neman tsari da shi a halin tafiya. Suka ce wa riwayatul ra'i ma'khuzatun min Takwir al-imamati. Idan mun ɗauki riwaya din al-hawri ba'da al-kauri, to wannan an ciro ta ne da Takwir al-imama, kalmar daga takwirul imama ne, shine linke rawani, wa huwa lafuha wa jam'uha, linke rawani a tara shi wuri guda. Wa riwayatun nuni, amma mun ɗauki riwayar nun al-hawri ba'da al-kauni, masdaruha kana yakunu kaunan, daga kana yakunu kaunan ne idza wujida wastaqarra, idan an samu abu tabbatacce. Wato na uzu kamar al-hawri ba'da al-kauni, bayan da na kasance akan daidai kuma a huru in dawo daga kan daidai din, shi nake neman tsari. Duk dai ma'anar tana komawa ɗaya. Sai hadisi na gaba, hadisi na 981. Yi mun haƙuri da Allah. عن علي بن ربيعة قال شهدت علي بن أبي طالب رضي الله عنه أتي بدابة ليركبها، فلما وضع رجله في الركاب قال بسم الله، فلما استوى على ظهرها قال الحمد لله، ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، ثم قال الحمد لله ثلاث مرات، ثم قال الله أكبر ثلاث مرات، ثم قال سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، ثم ضحك. فقيل يا أمير المؤمنين من أي شيء ضحكت؟ قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل كما فعلت ثم ضحك، فقلت يا رسول الله من أي شيء ضحكت؟ قال إن ربك تعالى يعجب من عبده إذا قال اغفر لي ذنوبي، يعلم أنه لا يغفر الذنوب غيري. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حديث حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Ali ibn Rabi'a, ya ce shahidtu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu utiya bi dabbatin liyarkabaha. Na halarci wajen Ali ibn Abi Talib a lokacin an kawo masa wata dabba zai hau, wato zai tafiya kenan. Falamma wada'a rijlahu fi rikab, yayin da ya sanya kafarsa a cikin likafa. Haka ne, likafa kenan ko me kenan? Eh, likafa kenan. Kala sai ce bismillah. Ba nan mun ne mutum mai dabba ke sawa ba, sannan ya taka sai ya hau. To da ya sa kafarsa a daidai wajen kenan, sai ce bismillah. Kaga lokacin da mutum zai hau kenan, kamar ka buɗe mota za ka sanya kafar ka ɗaya kenan a ciki, ko ka sa kafar ɗaya kafin ka shigar da ɗaya. Ina fata mun fahimta. Sai ce bismillah. Falamma stawa ala zahriha, yayin da ya daidaita akan dabbar, qala sai ce alhamdulillah. Thumma qala, sannan ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ya karanta wannan. Thumma qala, sannan ya ce alhamdulillah, wato ya ce alhamdulillah salasa marratin hasu uku. Thumma qala, sannan ya ce Allahu akbar, wato ya faɗi wannan kalmar salasa marratin ita ma su uku. Thumma qala, sannan ya ce subhanaka inni zalamtu nafsi. Tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, ka fi ƙarfin tawaya, dukkan kamala ta kace, lalle ni na zalunci kaina. Faghfirli, ka gafarta mun, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai. Innahu, yadda al'amarin yake, la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai. Bayan Ali bin Abi Talib ya wannan, thumma dhahika, sai kuma aka yayi dariya. Bakila sai aka ce ya amiral mu'minin, min ayi shay'in dhahikta? Ya sarkin mummunai, me kake wa dariya? Qala sai ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa'ala kama fa'altu. Da ido na ga manzon Allah yayi waɗannan ababen da ko ga na yi. Thumma dhahika, shi ma sai yayi dariya din. Da haka ne ma da na yi irin wannan abin kuma sai na yi dariyar. Fa qultu, lokacin da na ga annabi yayi dariya sai na ce ya rasulullah, min ayi shay'in dhahikta? Ya manzon Allah, me kai wa dariya? Qala sai ce inna rabbaka ya'jabu min abdihi idza qala ighfir li dhunubi. Ubangiji yana mamakin bawansa lokacin da bawa ya ce gafarta min zunubaina. Yana mamakin yadda wannan bawa ya zanto mai dabara, mai hangen nesa. Ya alamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi, bawa ya san ba mai gafarta zunuban sai ne, sai ce in gafarta masa. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, ya ce hadisi ne hasan. A wani sashi na a wani kwafi na Tirmidhi din ya ce hasanun sahih. Wa hadha lafzu Abi Dawud, lafazin da ke nan gurin lafazin Abu Dawud ne. Wato dai duk wannan sun shafi addu'o'i na me? Na tafiya. Na tafiya idan mutum zai tafiya. Amma idan ba wai tafiya za ka yi ba, kawai daga gida za ka je kasuwa, za ka je wurin aiki, to ba sai ka karanta wancan doguwar addu'ar ba. Kawai da lokacin da za ka hau abin hawan za ka yi me? Za ka yi bismillah. Ina fata mu fahimta. Bayan ka zauna sai ka yi godiya ga Allah, ka ce alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shikenan sai ka ci gaba da tafiya. Ba sai ka karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha ba. Waɗansu malaman suka ce za ka karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, sai ka take a nan gurin. Amma in a cikin halin tafiya ne to sai ka ci gaba kuma. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa anna bu'da ila akhirih. Kun gane? Wannan ta Ali bin Abi Talib kaga wata kalar ce kuma ta daban. Ko mutum yayi wannan ko mutum yayi wancan, ko wata rana kai wannan, wata rana kai wancan. Idan ka je garin da zaka kuma zaka dawo garin kuma zaka sake yi. Tunda can ma fitowa zaka yi tafiya.